Ce ba abin da take so banda ta yi ninkaya a ruwa. A Sahara fa inda makwarwa ruwa ta fi zinare, ta ce so take ta samu ruwan da za ta yi kurme. Hankalinsa ya tashi, ya kira wani sarkin dogaransa, ana ce da shi Farwa. Ya ce, Farwa, tun da nake mulki ban taɓa samun abin da ya gaje da ni ba sai yau. Matan nan ta ce tana son ta yi kurmi a ruwa kuma a tsakiyar Sahara. Sai ce masa, albarkacin ɗakin Ka'aba da zaka, da albarkacin manzo Allah wanda zaka je ka ziyarta, ba za ka kunyata ba. Saurare ni. Ina zuwa ya kirawo baya, ya shata guri, ya ce rami za ku yi ana. Suka dinga kwashe rashi suka haƙa. Akwai wa'yansu itatuwa masu kama da ruduwa a cikin dajin, in aka kunna musu wuta narkewa suke kamar kendir. Sai ce a nemo su a zuba. Aka dinga zuba, aka cin, aka kunna wuta. Ana kunna wuta sai ya narke. Da ya narke sai ce a kira mutum 300, kowa ya ƙasar kansa cikin ruwa a juye. Ana juye haɗe da wancan sai kogi, sai kududdufi, sai swimming pool. Sai ce a kirawo fadawa nata su zo su kare ta, gimbiya ta shiga ta yi wanka in sahar tabir. Sai Fulani ta zo ta yi wankanta ta gama, ta ce Allah ƙara jan mulkinka. To kaga mace ce haka yi mata don ta samu kwanciyar hankali. To shugabanmu ku alaihi salamu hajjin bankwana za shi alaihi an taho da ayarin nan, Jibril ya kasa zama, sai dai kai goro ya kai mari, ana kallon sa akan kasuwa. Alaihi sana ce huzu anni manasikakum, huzu anni manasikakum. Ana cikin tafiya a dokar daji sai na Safiya da ta fasa kuka, ta durƙusa da raƙumunta, ta dinga kuka hawaye sharab sharab. Sayyidul kauni salam sai ya dawo durƙusar da nasa ya komo ya ce duk a sauka, saboda ita ta kaɗai. Ya ce mata za mu tafi haji, ni zan ba da kaza, za ki ka bai yi ba. Ya share mata hawaye, ya dinga rarrashin ta mai faru, sai da ta daina. Ya ga babu hawaye, hatta irin shashekan nan ta kuka sai da ga babu. Ya ce ba ki da sauran matsala? Ta ce. Ya ce to hau. Ya ce tashi, ta tashi alai sai ce kowa ta sana aka tafi. Wannan haka musulunci ya ɗora mu. Daga cikin hulafa na musulunci da suke Andalus, an samu wanda ya auro balarabe ya ƙauye wacce take kiwo take, tana cikin katafariyar fada a guri mai ƙasaita da tufa na isa da komai yaji. Kawai sai ta rikice masa. Menene? Ta ce ni ba abin da zai faranta min rai a duniya sai na yi tallan nono. Khalifa ta ce tallan nono, ta ce nono, ta ce, ya ce ba ku mai zaki. Nan da nan aka shauri wani fashi wani guri faffaɗa a farfajiyar gida, aka yi rumfuna, aka tada ƙwarya-ƙwarya kasuwa, aka sawo nono da tarde da fefai, aka tatso nono da madara da kindirmo, aka fitar, aka yi mata kujera, aka kirawo manyan shugabannin gwamnati, kowa ciro matarsa ta zo ta zauna, ita tana tsakiya, wannan ma mai sai da nono ce, wannan mai sai da nono. Aka kirawo bayi da sauran iyalai, aka dinga zuwa ana turmutsu mutsu ana sayan nono a gurinta. Sai dakata sai na gama da wannan. Ta gama na ta yi kare ce tun da ke baki sayar ba ka in sayar miki. Ta karɓa ta ce saura mai, ta ce ya biya. Haka miji ya kamata ya zama. To ran nan sai kawai sai ta ce ita ba abin da take so sai ta yi kwaɓan laka. Ashe a al'adarsa akwai kwaɓan laka, ake samu musu laka daga kududdufi. Sai ce ba komai. Nan da nan aka ji aka mata lakar, aka sa baye suka zo aka dinga karuwa ana haɗa shi da turare. Ta shiga ta yi lakar ta, ta kwaɓarta sosai, ta gama ta wanke ciki, ta sa turare, ta koma, shi kenan. To musulunci ya tsara wannan da shi aure yake yin danko a samu kwanciyar hankali. Ita ba za ta samu hawan jini ba, shi ba zai samu ba, muddar ana tafiya akan wannan. To waɗannan kenan. To sai kuma abin da ake wato kaucewa don aure ya wato ya danko shine kada sirikai su cusa kai gidan aure. Mutum ya ba mutum ya ko.
Kuma ya ce yana daga waje shi zai dinga juya masa gidansa. Direban ya ɗauko babbar mota ya ci kota da mutane, wani ya kama sitiyari. Ba yanda zai sa masa baki a gidansa, domin gidansa ne, yanda yake son ya tafi da gidansa bisa shari'a ba mai sa masa baki. In kaga an sa baki, sai inda suka kauce za su yi abin da ba daidai ba, sai a musu faɗan girma, a nusar da su kaza za ku yi, kaza za ku yi, kaza za ku yi, shi kenan. Amma sa baki a dinga juya su, kaza muke so a yi, kaza muke so a yi. In za a yi wani abu na biki a danginta, kurin kai tsaye za a same ta ga mata ki tafi. Ita kuma ta dinga ganin ai daga gidan mu aka bani umarni. In kiyama ta tashi kuma Allah ba zai tambayi mahaifiyarta ba, ba zai tambayi mahaifinta ba, mijin zai tambaya. In ta yi daidai ya gamsu da ita tafi aljanna, in bai gamsu ba kuwa wala uwarta wala ubanta ba wanda zai karɓe ta gurin Allah. So daga iya ba za su saka baki su ce da ita kawai ki tafi kaza za a yi kaza ba, ita ko ta dinga buga ƙirji dan mahaifanta ne suka ce, ba su da iko a wannan gidansa ne, yana da damar da zai ce ga yanda za a yi. Sannan sa ido a cikin abu babba da ƙarami shi ma ba shi da kyau. Kau da kai ake so da kara, sai abu tura ta kai bango tukun. To ɓangaren miji kasi wannan, sannan ɓangaren mace kasi haka, san ɓangaren miji su ma haka, kada su kuskura su wannan. Abinda yanzu iyayen miji suke, sai ta mai da matar ɗanta ta zama kishiyarta, har ma ya fi na kishiyar da suke miji ɗaya. Wani in ya shigo gida, musamman suna zaune da mahaifiyarsa, yana shigowa gida, in ya shiga ɗaki mata ce fito, wai tana kishin ta zauna da ya, sai ce fito za ka rukuna musu ya a ɗaki ka je ka sa ta rashin lafiya. Ba fa da gaske take ba, kishi ne kawai. To za ta ɗora wannan. Wata ko suna ciki sai ta shigar musu, sai ta shigar musu. Ko ran da wata ta shiga ta tadda matar ɗan akan cinya, sau ce ta shigo ɗogo da ke za ki karya min ɗa. To me kai ta wannan? To shi yasa yanzu suka sa uwar miji ulsa. In ka an ce wance tana fama da ulsa, to tana da muguwar uwar miji. Sai ce ulsa ta sama chronic ce, to muguwar uwar miji kenan wadda take wahalarwa. To bai kamata su dinga irin wannan ba. Ai yar matar ɗa, ai ta biya ki abinda ba za ki iya biyan ta ba, ta yi miki abinda za ki biyan ta ba. Tunda ta ce tana son ɗanki, to ɗanki ko sarkin san tambul ne, wallahi in ba ta son sa ba ta so shi ba. In aka ɗaura mata ƙafa za ta yankice shi tiyar. Tun ta ce ta yarda ta zama abu, ya zama abokin rayuwarta, ya gama biyan uwa. Ba ta da abin da za ta rama wa matar ɗa in akwai hankali a ciki. Sai girmamawa tsakaninsu, domin ta yi mata, ta biya ta. Domin soyayya babu abin da yake daidai da shi. Wanda duk ya ce yana son ka, ya ɗora maka nauyin da ba ɗora maka bashin da ba za ka iya biya ba. To uwar miji haka ya kamata ta lura, ta kuma hana ɗanta ya zalunci ‘yar waɗansu. Sannan ta lura in ta zo ta takura ‘yar wata ko ‘yar waɗansu, ita kuma in tana da nata ‘ya'ya matan ta gayyato musu musifa da invitation, don su ma abin da ta yi sai an musu. Wannan shi ake kula da shi. To in aka kula da wa'annan abubuwan, in Allah ya yarda, to aure sai ya yi danƙo, a samu zuri'a mai albarka. Kuma yana ta addu'a Allah ya zaunar da su lafiya, tana ta addu'a Allah ya zaunar da su lafiya. So da a ƙarshe abin da zan ce shine, dama an yi aure saboda Allah, kuma an yi aure a mazaunin ibada, an yi aure a mazaunin samar da al'umma annabi su ta ƙaru. Magana ƙayyade iyali a wajen musulmi sun yi aure babu ita, dan babu dalilin da za a dinga sa mutane a dinga musu kamfen sai sun daina haihuwa, wannan babu shi. Sannan ɗaukan nauyi, ya yadda cewa Ubangiji ya alkawari in dai saboda Allah ya aure, Allah zai riƙe masa iyalinsa. Ya tashi ya nemi na kansa, ya ƙara bunƙasa hanyoyinsa na samu, sannan ya dogara da Allah subhanahu wataala, kuma ya roƙi Allah subhanahu wataala, kuma kar ya zama mai ƙwauro, ya zama duk abin da za a yi kadaran kadahan. Sannan ita ma matar ta zama mai kadaran kadahan, kada ta a bata abu ta almubazzaranci ta lalata shi. To a kula da wannan.
Waɗannan nake ganin wataƙila saboda lamarin dare kada na tsawaita, sai mu kula da shi. Sannan in amarya ta tare, sai a yi addu'a irin ta tarewa. Allahumma inni as'alu, mai sallah raka'a biyu ta yi sallah raka'a biyu in tana halin yin sallar, in ba ta hali ta saurara ya yi, in ya so ya addu'a. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Shikenan sai a yi salati ga Annabi sama, Allah zai sa masa albarka, ya sanya musu alheri. In akwai kuma yanda za su iya yin wata yarjejeniya ma an idar da sallar suna iya yi. Yanda Shuraihul Qadi suka yi da mai ɗakinsa, amaryar da ya aura da idar da sallah, ya ce da ya waiga sai ga ashe kamar farin wata take da kyau. Zai ta ce, mai gida, ai bai tashi bai kama ka ba, tunda ka gama wannan addu'ar sai ka gaya min me kake so a rayuwarka, me ba ka so. Ya lissafa mata ce, wannan wanda kake so muddar ina zaune tare da kai shi zaka gani, wanda ku kace ba ka so muddar ina raye ba za ka gan shi ba. Zai tashi ta ce, ai ba a gama ba, maƙotanka nake so ka gaya min waɗanne ka yadda da su, waɗanne ne kake ɗarɗar da su. Ya faɗa mata, ta ce, to wanda ka yadda da su, waɗanne ka yadda ne ma'amala da iyalinsu, dan ba zan kawo mu'amala da mutane ba ina matar aure dan suna maƙota, sai mai gida ya yadda. Ya lissafa mata. Da ya gama zai ta ce, ai ba a gama ba, ya kake so ne alaƙa da wanda suka baka ni, iyayena da ƴan uwana? Ya ce, ba na son wani izo gidanki, ba na so ki je gidan kowa. To kaga sai a ce wani mai tsanani ne ko? Sai ta ce ta yadda. Ita zamanta aka, iyayenta su ma suka haƙura. Rannan ya taso daga shari'a sai ya zo gidan abokinsa, aka yi sallah a zahar har ya ci abinci, sai ya ga wata mutuniyar kirki, kirkinta da kyan halinta, ya ce bai taɓa ganin irinsa ba. Sai ce, wannan ai na ka samu wannan baiwa Allah mai ban mamaki. Sai ce, baka santa ba? Ya ce ita ta haifi wancan mai ɗakin ka. Yana zuwa gida sai ya ce, wancan na cire takunkumi daga yau, idan duk danginki za su zo gidana su kafa gida na yadda, in duk wuni za ki tafi gidansu na yadda, domin ba ki da ba sharri tare da su, ba za su kangaran min da ke ba, daman wannan nake tsoro ba za a samu ba. To wannan shi ake kulawa da shi a harkar aure. In an yi hakan Allah da abubuwan da ake samu na yanzu da rikicewa al'amura ɗin nan, su abu ba zai lalace ba. Allah zai gyara al'amura. Kuma wannan ita ce hanya wadda ya kamata mu musulmi mu koma, dan ba mu da wata mafita sai hanyar da Allah ya aiko Annabi alaihi salam ya ɗora mu a kai, to da shi za mu tsira. In kuma muka ce za mu nemi wata hanya ba wannan ba, to sai in gaya mana ba a wanke kashi da gudawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.